Shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajibin. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa gami da faɗakarwa. A yau a cikin wannan shiri za mu yi dubi ne zuwa ga amfanin tafarnuwa ga lafiyan ɗan adam. A tsawon tarihi na duniyan magunguna, musamman magungunanmu na gargajiya wato traditional medicine, an daɗe ana amfani da tafarnuwa wajen magance cututtuka daban-daban, wajen magance cututtuka da dama. A wannan zamani masana kimiyya da fasaha a ɓangaren lafiya sun yi bincike, sun gano wasu sinadarai da abubuwa masu amfani ga lafiyan ɗan adam a cikin tafarnuwa. Alal misali, shi wannan tafarnuwan da muke son mu yi bayani sannan mu faɗi wasu daga cikin magungunan da yake yi, yana da wasu significant properties waɗanda suke da matuƙar amfani ga lafiyan ɗan adam, musamman immune ɗin ɗan adam, wato garkuwan jikin mutum wanda yake yaƙan cututtuka. Daga cikin abubuwan nan da tafarnuwa ke da shi masu amfani akwai antibacterials, wato abin da ke yaƙan cututtuka. Akwai antifungal, wato cututtuka da suka shafi fata, abubuwan da ke yaƙansa duk yana cikin wato tafarnuwa. Sannan yana da antioxidant duka a cikin tafarnuwa. Don haka masana suka ce juice, ruwa, wato a dafa tafarnuwa a yi shayin shi ko a dafa shi a sha juice ɗin shi ko a yi juice ɗin shi, yana ƙarfafa garkuwan jikin ɗan adam saboda sinadarai da yake da shi da suna taimaka ma jiki, wato garkuwan jiki. Mun sani garkuwan jikin ɗan adam yana da matuƙar amfani sosai, domin me? Garkuwan jiki shi ne zai yaƙi duk wani cuta da ya shiga jikinka, sai ya tabbatar da ya kashe wannan cutan sannan ya bar shi. Kenan idan garkuwan jikinka na da matsala, to zai zama cikin sauƙi za ka yi ta fama da lalurori da rashin lafiya. To yana daga cikin amfanin tafarnuwa shi ne ƙarfafa garkuwan jiki. Sannan har wa yau ana amfani da tafarnuwa wajen rage ƙiba, rage nauyi. Idan mutum nauyi ya masa yawa, kowa ya sani idan nauyi ya yi ma mutum yawa to yakan sa ya kamu da wasu cututtuka. Don haka tafarnuwa na rage ƙiba. Ga maza waɗanda suke da matsalan sha'awa ko mata waɗanda suke da matsalan ɗaukewan sha'awa ko ƙarancin ruwan maniyyi ko kuma raunin mazakuta, to shi wannan tafarnuwa ɗin yana magance wannan matsala ɗin. Ma'ana yana maganin ƙarancin maniyyi, yana taimakawa jini ya gudana a jikin ɗan adam ya kai duk ɓangarorin da ake buƙata. Sannan har wa yau daga cikin fa'idojin tafarnuwa, yana magance matsalan wato haɗarin kamuwa da ciwon zuciya. Wato in mutum na da tafarnuwa, to wannan in yana amfani da tafarnuwa, tafarnuwan zai hana shi ya kamu da cututtukan zuciya. Musamman akwai kitse mara amfani a jikin ɗan adam, cholesterol, wanda yakan idan ya yi yawa yana iya haddasa kamuwa da ciwon zuciya. To tafarnuwa yakan fitar da wannan kitsen, yakan fitar da waɗannan matsaloli, ya sa jini ya riƙa kai ma zuciya yadda ya kamata, yadda ya dace ba tare da wani matsala. Daga cikin fa'idojin tafarnuwa, yana taimaka masu wato ciwon hawan jini, hypertension, waɗanda suke da hawan jini BP. To idan suna amfani da tafarnuwa, tafarnuwa na magance matsalan BP, yana rage wato sa jinin mutum ya riƙa saurin hawa, ya riƙa wuce ƙima da bai kamata ya kai ba. To kenan tafarnuwa daga cikin amfanin shi ne yana taimakawa masu ciwon wato hawan jini. Masu matsaloli na numfashi, respiration health, wato tafarnuwa yana ƙara ma wato ɓangaren numfashinka, wato organs da kake amfani da su wajen numfashi, gaɓoɓin numfashi, yana taimakawa ya zama yana da isasshen lafiya ta yadda ba za ka kamu da cututtukan numfashi ba irin su asma da sauran cututtukan sanyi. Wannan kaɗan kenan daga cikin fa'idoji da amfani da tafarnuwa yake da shi wanda ya kamata mu sani domin ya taimaka mana don ƙarfafa lafiyarmu da magance matsalolinmu. Wannan ya sa muke ganin da yawa magunguna da dama na Islamic medicine za mu ga ana sa tafarnuwa a ciki saboda fa'ida da amfanin da yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Masana sun yi rubuce-rubuce, musamman Adam A. Adam ya yi rubutu akan amfanin tafarnuwa. Za mu ga cewa ya kawo magunguna da dama da tafarnuwa ke yi. Kuma idan muna sauraron ɓangaren lafiya za mu yi ta jin suna kawo magungunan da ake haɗawa da tafarnuwa. Kenan tafarnuwa yana da amfani, yana taimakawa lafiyan ɗan adam. Idan kun ji daɗin wannan shiri, kar ku manta ku danna mana like. Idan kuna sha'awan shirye-shiryenmu, ku danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa, haka zai sa ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku yi subscribe ba, ba ku danna alamar ƙararrawa ba, muna iya yin wani bidiyo mai matuƙan amfani ya wuce ba tare da kun gani ba. Sannan ku share wannan bidiyon saboda jama'a su gani, su amfana, su samu amfani, su san amfanin waɗannan abubuwa da muke kawowa. Lokutan tuntuɓar mu ga waɗanda suke da tambaya ko suke son wani abu daga wajenmu, ba tambayan magani ba, saboda tambayan magani a WhatsApp already muna da magunguna nan. A'a, ko suna son wani alaƙa da mu ko kuma suna son odan maganinmu, to suna iya mana magana da ƙarfe 9 na safe zuwa 4 na yamma. A nan nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ku zama lafiya.